Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya soke kallon bukukuwan Kirsimeti na sabuwar shekara da aka shirya gudanarwa a jihar Legas. Gwamnatin jihar Kano za ta fara gurfanar da masu ƙin biyan haraji a gaban kotu. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya rage farashin man fetur a ƙasar. Mutane da dama sun rasa rayukansu a birnin tarayya Abuja da jihar Anambra a gurin rabon tallafin abinci. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 19 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanun labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana aniyarta na fara gurfanar da masu ƙin biyan haraji a jihar a gaban kotu a shekarar 2025 mai kamawa. Mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan a jihar Kaduna a yayin wani taro. A sanarwar da Dawakin Tofa ya wallafa a yau Asabar, ya ce shugaban hukumar kula da haraji ta jihar Kano KIRS, Dr. Zaid Abubakar ya bayyana hakan a lokacin da yake yi wa gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf bayani a wani taron masu ruwa da tsaki kan cewa za a fara gurfanar da masu ƙin biyan haraji a gaban kotu. Zaid ya ce an ɗauki matakin hakan ne domin ƙara inganta dabarun tara haraji da kuma tabbatar da bin dokar haraji ba don karɓar haraji kaɗai ba. Shugaban hukumar ya ce ana hasashen samun sama da naira biliyan 20 a kowane wata na shekarar 2025. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya musanta batun da ke yawo cewa kamfanin ya rufe matatar mai ta Fatakwal bayan dawowa da aikin matatar a kwanakin baya. Mai magana da yawun kamfanin Olufemi Soneye ne ya musanta batun ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Asabar. Soneye ya ƙara da cewa tun bayan dawowar da aikin matatar har yanzu tana ci gaba da gudanar da aikin yadda ya kamata. Sanarwar ta ce tuni shirye-shiryen dakon mai na yau daga kamfanin ke ci gaba da gudana. Soneye ya tabbatar wa al'umma cewa rahotannin da ake yawo a kan rufe matatar ba gaskiya ba ne, inda ya buƙaci mutane da su yi watsi da rahotannin. Daga dai kamfanin na NNPCL, kamfanin mai na ƙasa na PCL ya rage farashin litar man fetur daga naira 1,020 zuwa naira 899 ga masu dakon mai daga kamfanin. Mai magana da yawun ƙungiyar masu sayar da man fetur ta ƙasa PETROAN, Joseph Abele ne ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Asabar. Ƙungiyar ta yaba da matakin rage farashin, inda ta ce a halin yanzu 'yan kasuwa za su dinga sayen kowace lita a kan kuɗi naira 899. Sanarwar ƙungiyar ta ce masu sayen mai daga Warri, Ogara, Fatakwal da kuma Calabar za su sayi lita a kan naira 970. Kakakin ƙungiyar ya ce farashin zai ƙara dawowa ƙasa kafin ƙarshen watan Janairun shekarar 2025 mai kamawa, duba da faɗuwar farashin ɗanyen mai da ƙarfin da naira ke yi. Sai dai bayan sanarwar da ƙungiyar ta fitar, har kawo yanzu kamfanin na NNPCL bai ce komai ba a kan batun. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da Twitter, Telegram a kan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, Dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka baki har kunne lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta tabbatar da mutuwar mutane 10 yayin da wasu suka jikkata a gurin karɓar tallafin abinci. Lamarin ya faru ne da safiyar yau Asabar a cocin Holy Trinity Catholic Church da ke unguwar Maitama a birnin tarayya Abuja. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a Abuja, Josephine Adeh, ta ce daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu ciki har da yara huɗu. Sannan Adeh ta ce mutane takwas sun samu raunuka daban-daban yayin da aka kai su asibiti, inda aka sallami huɗu daga cikinsu. Rahotanni dai sun bayyana cewa an shirya gudanar da rabon tallafin abincin ne domin tallafawa marasa ƙarfi don gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. A jihar Anambra ma dai mutane da dama ne suka rasa rayukansu a gurin bayar da tallafin kayan abinci a ƙaramar hukumar Ihiala a jihar. Shima lamarin ya faru ne a yau Asabar a yayin da ake turmetsetseniyar karɓar tallafin don tallafawa marasa ƙarfi a yayin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara da ke tafe. Bayan faruwar lamarin wanda ya wato waɗanda mutane da dama ne suka jikkata inda aka kai su asibiti domin ba su kulawa, inda kuma waɗanda suka rasa rayukansu aka kai su ɗakin ajiye gawarwaki a jihar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya soke dukkan wasannin da ya shirya kalla a lokacin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara da aka tsara gudanarwa a jihar ta Legas a lokacin da yake hutu a jihar. Mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Asabar. Onanuga ya ce shugaban ya ɗauki matakin ne bisa rasa rayukan mutane da aka samu a yayin rabon tallafin abinci a birnin tarayya Abuja da kuma jihar Anambra a yau Asabar. Sanarwar ta ce daga cikin wasannin da shugaban zai kalla ciki har da kallon wasan kwale-kwale da za a yi a Ikoyi. Onanuga ya ce shugaba Tinubu ya nuna rashin jin daɗinsa bisa faruwar lamarin, inda kuma shugaban ya ɗauki matakin dakatar da bukukuwan don girmamawa ga waɗanda suka rasa rayukansu. A nan kuwa gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya baiwa ma'aikatan jihar hutun kwanaki 7 domin gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Kwamishinan yaɗa labarai da dabaru ta jihar Mrs. Koko Obiye ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Juma'a. Kwamishiniyar ta ce hutun zai fara ne daga ranar 24 zuwa 30 ga watan Disamban nan. A cewar ta, hutun da gwamnatin jihar ta bayar bai shafi ma'aikatan lafiya na jihar ba, inda ta ce babu su a cikin hutun. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV.
A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.